Wannan dai shine batun da ya karaɗe kafafen sada zumunta da ma na shirye-shiryen kafafen yaɗa labarai a jihar Kano. Ko da dai cikin hanzari gwamna Abba Kabir ya nisanta kansa da wannan badakala, amma batun na ci gaba da ɗaukar ɗumi. Honorable Baba Halilu Dantiye shine kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano.
Shi yasa mai girma gwamnatin da ba shi da masaniya, shi ma ya kamar da muka faɗa a cikin wannan sanarwa, ya sa a bincika, kuma cewa ba wai bincike ɗau lokaci ba, a bincika a nan take. So haka ba zan iya cewa gaskiya ko ba gaskiya ba tunda binciken za a yi, amma dai abin da ba mu sha'awa shi cewa gwamna ya nuna damuwarsa, shi yasa ma nan da ya ce a yi binciken nan take.
Cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar dai, ta baiwa hukumar yaƙi da zamba ta jihar umarnin soma bincike kan kwarmatan na ɗan Bello. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar.
To lokacin da aka bani idea na gani, ban ji na tinkari gwamna na ce masa akwai kaza akwai kaza ba, sai kawai muka kaddamar da bincike mu tabbatar. First call ɗina shine gwamna. Ai tambayar da na yau gwamna ma ai bincike na fara. Wallahi tallahi Allah shine shaida na. In ka ga yanda ransa ya ɓaci za ka yi mamaki. Lokacin da gwamna ya ce da ni bai sani ba, na zama shocked ni ma. Bayan na ajiye gwamna da na ajiye waya da gwamna, na kira wasu, su da kansu sun faɗa min cewar ba su ai su ma ba su ce gwamna ya sani ba.
Tun dai jam'iyyar APC mai adawa ta buƙaci hukumar EFCC a Najeriya da ta garkame asusun ƙananan hukumomin jihar Kano 44 tare da cika hannu da waɗanda ake zargi a badakalar sayan maganin. Kwamar Dura Hassan Ungwaggo kusa ne a jam'iyyar ta APC.
Ba a rabu da bakar ba an haifa abu.
Me kake nufi?
To an kalubalanci gwamnatin Ganduje ta kwashi dukiyar jihar Kano. Ta ga wannan gwamnatin da ake ganin gwamnatin sahabbai ce, ita ma san makal.
Amma zargi ake yi.
To ai ba magana zargi, duk abin da ya tabbata gashi nan an sa kwamiti, mai girma gwamna ya sa kwamiti, ga su muhida je su yi aiki, Allah za su yi aiki na adalci. So da haka Allah ji kan Malam Ibrahim Shekarau ba dan ya mutu ba. Wannan ƙalubale ne ga al'ummar da su yi zaɓe next zaɓe.
To ko me Kanawa ke faɗi game da kwarmatan na ɗan Bello?
Gaskiya ya nuna cewa abin da yake ɓoye ya fito fili. Saboda haka ya kamata a gyara in za a gyara. Ba za a gyara ba, wanda bai sani ba ma zai gane ina aka dosa yanzu.
Wannan abu da ba gaskiya bane ba, mu kanmu ba za mu fahimci ma wasu abubuwan da ma harkokin gwamnati yake tafiya ba. Amma tabbas ana ɗiban kuɗin al'umma da waccan gwamnatin da kuma wannan, tabbas ana ɗiban kuɗin al'umma musamman ma a nan jihar Kano.
Masu lura da lamura dai na da tasu mahangar, musamman maganin yadda gwamna Abba Kabir ya bada umarnin ƙaddamar da bincike cikin hanzari tare da larabtar da waɗanda aka samu da hannu. Kwamar Bello Basi Fagge wani mai sharhi ne kan batutuwan da kaje su zo a jihar Kano.
Wajibi ne kowa ya gaskata cewa akwai ƙamshin gaskiya a cikin wannan al'amarin, duba da bayanan shi karan kansa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, wanda ya tabbatar cewa ana fidda waɗannan kuɗaɗe kuma yana cikin gwamnati. Inda illar kawai take bayanin shi mai girma gwamnan jihar Kano da ya nuna cewa bai san komai akan wannan al'amarin ba, bai san ana yi ba.
Lamarin dai na zuwa ne 'yan kwanaki da a fidda wani faifan bidiyon da ke kwarmata yadda ake zargin mai ɗakin tsohon gwamnan jihar Kano da hannu a wata badakalar kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar 44 wadda shi ma ɗan Bellon ya kwarmata. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.